Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma sauƙaƙƙiyar hanya da mutum zai iya bi domin ya haɗa maganinsa da kansa cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau dai zan yi muhimmin bayani ne akan wata matsala wacce take addabar mata kuma take addabar maza, ma'ana matsalar buɗaɗɗen gaba. Da yawan lokaci za ka samu mace tana da, wato ta riga ta buɗe, sai ka ga mai gida yana iya ƙoƙarinsa amma baya iya gamsar da iyalinsa, ko kuma ka ga cewa shi baya samun gamsuwa daga wajen iyalinsa. Wani lokacin ma sai mutum ya riƙa zargin cewa ko gabansa ya ƙanƙance, kuma mafi yawa irin wannan ba haka ba ne ba. Abin da ya fi kawo haka shi ne matar ce gabanta ya buɗe. Akwai dalilai da yawa da suke kawo matsalar buɗewar gaba, amma muhimmai daga ciki su ne: na farko akwai yawan jima'i akai-akai babu ƙaƙƙautawa, hakan yana iya sawa gaban mace ya buɗe. Hakan kuma ba yana nufin mace ta dage ta riƙa hana mijinta haƙƙinsa ba, a'a, a dai yanda zai zama ba cuta ba cutarwa, shi bai cutu ba, ita bata cutu ba. Sannan macen da ta samu yawan haihuwa da yawa sosai sosai, shi ma yakan iya sawa ta zamanto mai buɗaɗɗen gaba. Haka kuma shekaru idan suka ja da yawa na mace yana iya sawa ta zamanto mai buɗaɗɗen gaba. Bayan haka kuma akwai wato hanyoyi da dama da ya kamata mace ta bi domin ta gane cewa shin tana da buɗaɗɗen gaba ne ko kuma ba ta da shi. Kada in cika ku da surutu, wato wannan bayanin da nake yi wata hanya ce ta samun waraka, kuma insha Allahu zan yi bayani akan wasu muhimman magunguna waɗanda mutum zai yi amfani da su, ma'ana wanda mace za ta iya yin amfani da su domin ta samu waraka akan irin wannan matsalar. Amma kafin nan ya kamata in yi bayani akan hanyar da za ki bi ki gane cewa shin kina da matsalar buɗaɗɗen gaba ne ko kuma a'a, mene ne yake faruwa. Akwai wato hanyoyi da yawa, amma muhimmai daga cikin hanyoyin shi ne: na farko, mace za ta iya saka ɗan yatsanta a cikin farjinta, sai ta yi yunƙuri ba tare da ta rufe ƙafafuwanta ba, sai ta yi yunƙuri ta matse shi, ma'ana da tsokokin cikin gaban nata, sai ta yi ƙoƙarin matse ɗan yatsan. In dai har ta ji ta kasa ritse ɗan yatsan nan nata, to hakan zai iya zamantowa cewa tana da matsalar buɗaɗɗen gaba. Ko kuma idan ta saka ‘yan yatsunta misali guda uku ko biyu a ciki, kuma ta ji ba su iya taɓo gefe da gefe na gabanta ba, hakan shi ma yana iya zamantowa tana da matsalar buɗaɗɗen gaba. Sannan kuma a mafi yawan lokaci za ka ga idan mace ta kasance suna mu'amala ta aure da mijinta, sai ya zamana cewa ba ta jin gamsuwa, ta ji ƙololuwar jin daɗi irin yanda ma'aurata suke ji. To idan har ta ga haka ba ta faruwa da ita, shi ma zai iya yiwuwa tana da buɗaɗɗen gaba. So don haka idan irin haka ta faru, akwai hanyoyi da dama da ake bi domin a magance irin wannan matsala. Maigida, za ka iya yin amfani da wannan damar domin ka taimaka wa matarka, ku taimaki juna, domin idan ka taimaka mata ka haɗa mata wannan maganin ko ka ba ta shawara ta haɗa wannan maganin, to kai da ita kowa zai amfana a cikin wannan sabgar. Bayan haka Sai an dage an yi da gaske sannan ake rabuwa da irin wannan matsalar farat ɗaya, in har ba tiyata za a je a yi ba, irin yanda ake zuwa a ɗinke. To in ba kamar hakan ne za ta faru ba, to sai an dage da amfani da magungunan da za mu faɗa insha Allahu, sannan za a samu kuɓuta daga wannan matsala. Hanya ta farko ta magani wacce ake iya amfani da ita domin kawar da matsalar buɗaɗɗen gaba shi ne za a samu alum tare da bagaruwa, sai kuma farar albasa. Abin da ake so, ita wannan bagaruwar ba dafa ta za a yi ba, jiƙawa ake yi. In ta jiƙa sosai, ta samu kaman kwana ɗaya a jiƙe, sai a samu ruwan alum. Bayan an jiƙa alum ɗin, shi ma sai a zuba shi a cikin wannan bagaruwa. Sannan sai a samo albasa, farar albasa, sai a yanyanka ta a cikin wannan wato ainihin ruwa na bagaruwa da alum. Sai a ba su kamar awa 3 albasar na ciki. To sannan sai a tace, a cire albasar, wannan ruwan sai a ɗora shi a kan wuta a tafasa shi. In ya tafasa, sai a riƙa ɗiba ana kama ruwa da shi. Za ki iya yin haka sau biyu a rana ko sau uku a rana. In Allah ya so ya yarda, in dai an dage da yi sosai, za a rabu da matsalar buɗaɗɗen gaba. Haka kuma ana yin amfani da lalle, ma'ana ganyen lalle tare da wato jar kanwa. Ana dafa shi, a tace ruwan, a riƙa kama ruwa da shi, ko kuma a jiƙa shi, a tace ruwan, a riƙa kama ruwa da shi, amma ba a riƙa yin matsi ana sa shi a ciki ba, a'a, kama ruwa ake da shi. Shi ma in Allah ya yarda, in dai an dage, za a rabu da matsalar buɗaɗɗen gaba. Sannan akwai exercise, ma'ana motsa jiki. Duk macen da ta kasance tana yawan exercise na motsa jiki, to insha Allahu shi ma za ta iya rabuwa da matsalar buɗaɗɗen gaba, domin shi wannan guri ya kasance tsokokin da suke gurin tamkar roba ce, zai iya jawuwa in an ja shi, zai kuma iya tsukewa idan an haɗe shi. So don haka sai a dage da yin haka, insha Allahu za a samu kuɓuta daga wannan matsala. Akwai dai bayanan masu yawa kuma suna da faɗi, amma sabida ƙarancin lokaci, da haka da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.